A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da jimirin sake saduwa da ku a wannan shiri na zaman lafiya. Daga nan Freedom Radio muryar jama'a, inda muke tattaunawa da masana akan abubuwan da ke da alaƙa da zaman lafiya da tashe-tashen hankula da niyyar ɗaukan darasi. To yau abokan shirin namu da muka saba tattaunawa da su ba su samu samun shigowa shirin da wuri ba, amma za mu ci gaba da dakun jiran su kafin su iso. Wanda yau ani Mu'azu Mu'azu zan ja akalan shirin. Duk mai bibiyan al'amuran da suke faruwa a duniya ya ji abin da ke faruwa a Lebanon na tashin hankali, wanda harin da Isra'ila ta kai a ƙarshen mako. Aƙalla fiye da mutane 492 ne suka mutu, yayin da sama da 1,000 suka jikkata a sabon harin da Isra'ila ta kai Lebanon. Kafin wannan hari, ranar Alhamis da ta gabata, an samu fashewar wayoyin hannu da kwamfutoci na tafi da gidanka da ƙungiyar Hezbollah ke amfani da su suka riƙa fashewa. Mutane da dama sun mutu, fiye da kuma 450 sun jikkata. Sai dai ma'aikatar harkokin waje na ƙasar a cikin wata sanarwa da ofishin ma'aikatan ya ba da ya ce hare-haren da Isra'ila ta kai kan Lebanon ya zama wani sabon mataki da kuma ƙoƙari na janyo ɗaukacin yankin cikin ruɗani. Malam Ibrahim Khalil, barka da shigowa.
Yawwa, gosulo ne tsare hanya ce sai a hankali.
To, masha Allah. Malam, kafin ka shigo na yi ɗora ainihin turban da za mu fara tattaunawa a kanta yau. Kamar yadda na faɗa a baya, duk mai bibiyan al'amuran da suke faruwa a duniya ya ji abin da ke faruwa a Lebanon na tashin hankali, wato harin da Isra'ila ta kai. Kuma aƙalla fiye da mutane 492 suka mutu yayin da sama da 1,000 suka jikkata. Malam, wani shimfiɗa za ka yi a kan wannan al'amarin da ke da alaƙa da tashe-tashen hankula da zaman lafiya a duniya?
Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Na farko dai dole mu kalli abubuwa guda uku ko huɗu. Na farko, siyasar duniya a yanzu idanta ya rufe tunda aka yi canji kan canji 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 na cewar wato ranar biyan buƙata ne ba komai ba ne. Yanzu an daina magana game da abin da ya shafi rai, ana magana ne kan buƙata. To tunda ya zama na akan buƙata kawai ake magana, ba maganar rai, to kaga dole a dinga tayar da fitintunu da rigingimu tsakanin mutane. To abin da yake wajibi akan musulmi da kuma duk wani wanda yake zaune a ƙasarsa kamar ɗan Najeriya, to wajibi ne ya yi ƙoƙari ya ga ba a yi amfani da shi domin tada fitina ko tada rigima ba. Abu na biyu shine Lebanon gari ne da ya daɗe yana haɗuwa da rigingimu. Wannan ba shine karo na farko ba, musamman tun daga 1970 da wani abu aka yi yaƙin basasa wanda ya hargitsa gari. Wannan ya sa aka tsara da wanda yake bin addinin Kirista da wanda yake bin addinin Musulunci da wanda yake bin Shi'a da wanda kuma baya kowanne, ya zama na haɗa gwamnati ta zama gwamnatin haɗaka don a samu zaman lafiya. To amma wannan zaman lafiyan sai ya zama na cewa akwai bukatu na ƙasashe manya da suke ciki. Sannan kuma sai abu na uku shine maganar Hezbollah. Ita Hezbollah ɓangare ne na Shi'a. To ƙungiya ce da aka kafa ta ta siyasa ce, sannan kuma da waɗansu abubuwa. To amma sai ta samu alaƙa da Iran, ba Iran ce ta kafa ta ba, a'a, alaƙa ce suka samu daga baya. To domin ba dukkan Shi'an da ke Lebanon yake da ra'ayin na Shi'an da ke Iran ba. To Wannan rigima abin da ya kawo ta shine shi wannan shugaba na ɓangaren wato Hamas, wato Ismail Haniya, ya tafi Iran taro, kuma aka sauke shi a inda aka sauƙi shugabanni na duniya, aka sauke shi. To amma abin tausayi da takaici sai ya zama na kuma aka sa bom ya tashi da shi. To an yi tazantuka game da wannan bom da ya tashi nan. Da aka yi ta Iran tana jin wannan wulakanci ne da aka zo aka kashe mutum a ƙasarta, kamar yadda ya afku tsakanin rigimar Saudiya da Turkiya da aka kashe wancan ɗan jaridan nan a cikin ƙasar Turkiya.
Jamal Khashoggi.
Jamal. To sai ya zama na cewar su Iran suna tunanin yadda za su mayar da martani, amma fa suna da wasu abubuwa da suka riƙe su, da haka suna tunani. Su kuma Hamas suna ƙoƙarin su kuma su mai da martani domin suna ganin kamar an tozarta uwar gidansu, sannan kuma suna buƙatar magana ta siyasar duniya. Da haka suna cikin wannan hali, sai ake ta ƙoƙarin waye zai mai da martani. To wajen mai da martanin nan, ita Isra'ila takan ji daɗin irin waɗannan rigingimu, saboda waɗannan rigingimu sukan taimaka mata wajen samun damar da bata samu ba, da samun ikon da bata samu ba, sannan kuma tana ƙara raunana abokan hamayyata, sannan kuma tana ƙara ganin ƙarfinsu da kuma iya suwaye suke mara mata baya. To wannan yasa hatta ma ta zo ita kanta Isra'ila take cewa da 'yan jarida musamman na Al Jazeera, ta ba su awa 40 da ko biyu ne ko da biyar ne ta ba su cewa lalle su fita, saboda suna bayyana wasu abubuwa da suke afkuwa na kisa da abubuwa da ake na ɓannata kayayyaki. Suna ganin Aljazira tana bayani kai tsaye.
Haka ne.
To da haka tana ganin lalle ne waɗannan 'yan jaridu na Aljazira to su fita daga wannan da'ira a cikin awa 42.
Wala ana ɗan ɗaga mana hannu.
To
bari mu je sashin talla, za mu dawo ba da jimawa ba. Muna tattaunawa akan hari da Isra'ila ta kai Lebanon. Idan aka yi la'akari da kyakkyawan jagoranci da yarda ya kamata a yi amfani da ƙarfin mulki ko iko, me yasa rashin adalci ya zama gado a gurin wasu shugabannin duniya? Wato wani irin yanayi mara kyau za a iya barin shi kuma ya ƙara muni ko da zai cutar da jama'a.
Tun farko shugabancin duniya ya fara da zalunci ne. Domin lokacin da waɗannan manyan ƙasashe suka shigo ƙasashen Afirka har suka zo suka kwashe musu dukiya, kuma suke kan kwashewar, kuma suke musu mulkin mallaka, suka ba su 'yanci na jekanayika. To ya kaga duk cikin zaluncin ne. Kuma suka hana su su zama suna da 'yancin samar da shugaban ƙasa na kansu, sai dole da yardar su, sai wanda suke so, sai wanda zai biya musu buƙata. Kuma duk da aka ƙi biya musu buƙata za su sa a yi juyin mulki. Kuma suka zo wajen raba ƙasa suka raba ta a hargitse, suka shigar da iyakar wannan da wannan. Kaga har abada yanzu da Algeria da Libya da Morocco da Tunisia, waɗannan har yanzu a cikin rigimar iyaka suke. Najeriya da Kamaru misali da shauransu. To kaga wannan saboda na farko babu addini a ciki, na biyu abin da yake gaban su kuɗi da mulki, da ka babu magana na abin da yake cewa mutunci ko kamala. Su kuma sun dogara, rayuwarsu ta dogara ne akan abin da suke samu akan waɗannan ƙasashe masu taso. To da ka babu yadda za a yi a samu adalci a irin waɗannan abubuwa, saboda ga rashin addini, ga magana ce kawai ta kuɗi da mulki. Ana neman kuɗi saboda mulki, ana neman mulki saboda kuɗi. Shi samu kanmu a ƙasashen mu yanzu kowane mutum ya samu dama haka yake so. Duk inda ɗan Afirka yake, ɗan Najeriya da wanda ba ɗan Najeriya ba, duk waɗannan ƙasashe masu tasowa gaba ɗayansu abu uku ne ciwon su. Da sun samu dama su gina kansu, sannan su danne duk wani abokin hamayya ko wanda suke zargin zai musu hamayya. Na uku, su kafa nasu, ko 'ya'yansu ko yaransu ko barorinsu, Waɗannan abubuwan guda uku shine har gobe ke yawo a waɗannan ƙasashe. Shi yasa zai wahala wannan zaluncin ya daina. Ko an ka ɗauki kamar Lebanon da su kansu Hezbollah, ya kamata su yi tunani ƙarfinsu da na Isra'ila ba ɗaya ba ne. Da haka bai kamata su faɗa wannan ba. Sannan kuma kamar Hamas da Isra'ila da Fatah, kaga da Fatah da Isra'ila da Hamas babu shiri. Kuma sannan kowannensu ina da alaƙa da waɗansu mutane na daban. To kaga don haka su sun riga sun gina ƙasar duniya gaba ɗayanta akan zalunci suka fara shugabancinsa, domin dama suna kashe junansu ne, suna yaƙe-yaƙe, suna halaka kansu. Suka zo suka yi wa kansu ƙiyamar laili cewa ya kamata su yi karatun ta natsu, suka daina kashe kan da yaƙe-yaƙe da zubar da jini. Da haka suka gano akwai gold, akwai kayan rami masu tsada a ciki da fetur da waye. Da haka suka zo suka samu ƙasa suka ƙwace ta, suka yi sa'a suka samu ga rashin fahimta ta addini, ga rashin ilimi na rayuwa, ga rashin gogewa, ga kuma kama karya na su kansu shugabannin tun farko. Da haka suka yi amfani da wannan suke wanda wannan mulki na zalunci ba shi da lokacin karewa da wuri, sai ranar da aka waye gari ya zamana aka samu cewa mafi yawan dukiyar da suke samu a wuraren da suke samu ta ƙare. To kaga idan dukiyoyin ta ƙare, inda babu komai za su ƙyale ko je can ku karata, to waɗannan sai su samu dama. Amma duk inda yake akwai dukiya, to wannan ba za su zauna lafiya ba. Sannan kuma ba za a yadda wata ƙasa a rukunin Larabawa ta yi ƙarfi ba, saboda in ta yi ƙarfi za ta gagari kowa, ba za a samu ci gaban da ake buƙata ba. To an fi son ya zama na a ziga Iran saboda Saudi Arabia da raguwar Laraba masu binta, a zuga Saudi Arabia saboda Iran, a shiga Lebanon su kuma saboda daman kansu da Kirista da Musulmi da Shi'a su ne suke da ƙarfi, su uku ne suke tafi da gwamnati, su kuma a hana su fahimtar juna da yadda za su rayu.
Haka ne malam. Malam, to wani abu a nan Najeriya ya faru, wani abu mai kama da wasan kwaikwayo tsakanin hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma zagon ƙasa ga tattalin arzikin Najeriya da tsohon gwamnan Kogi, wato Yahaya Bello. Shi wannan tsohon gwamna ya ci gaba da laɓewa a jikin shi gwamna na yanzu domin kada ita wancan hukuma ta kama shi. Malam, ko ita wannan hukuma da shi tsohon gwamna sun fahimci illar abin da suke yi ka iya haifarwa ga zaman lafiya a Najeriya nan gaba? Kuma ya kamata a ce wani mutum a Najeriya ya bijire wa hukuma tabbatar da doka a fili haka?
A'a, ai ruwa ba ya tsami banza. Kuma duk lokacin da ya zama da cewa mutum yake da ƙarfi a ƙasashe masu tasowa kamar a Najeriya, da duk wanda yake da ƙarfi, to alama ƙarfinsa ya bin doka. Yanzu misali shi Yahaya Bello, lokacin da yake shugabancin gwamnatinsa ta jiha, so nawa ana magana kan albashi a ƙasarsa, ana ta kukan albashi da waye da waye, da jaridu suna ta buga da shauransu. To amma wannan saboda yana da rigar silke ta gwamna, da haka aka ƙyale shi. Yanzu kuma tunda yana da gwamnan da ya naɗa kuma yana da wannan silken, kaga ba shi da yanda za a yi. Kuma kila da ya yi biyayya, ya yi biyayya ga wanda suke da ƙarfi, da tuni komai ya ƙyale shi. Tunda an yi lokacin da wani ya ce duk wanda ya shigo jam'iyyarsu to kome ya ba komai. To kaga da haka shi dan siyasa babban kasaita ɗaukakarsa shine ya karya doka, ya abin da ya ga dama, ya ɗaura wanda ya ɓata masa rai, ya saki wanda yake masa abin da yake so.
Amma
haka wannan babba abin da illar da kawai wannan abu suke nuna mana shine suna ƙara sa mutanen ƙasa, suna ƙara raunana wato girman mulki. Yana sa mutanen ƙasa ba sa ganin girman mulki da doka da oda. Shi yasa za ga mai tuƙi ba ruwansu da bin doka da oda, mai gini ba ruwansu da bin doka. Kowane mutum inda ya samu dama da zai karya doka, karya ta yake. Saboda me? Saboda suna kallo cewa doka da oda ba ta tafiya yadda ya kamata, sai kuma ba ka da gata ko kuma za a nuna maka iko. Da haka wannan babba abin da yake haifarwa shine haifar da rashin fahimtar addini, fahimtar rayuwa shi kawo. Amma dai in ka cire addini da rayuwa, abin da wannan zai haifar mana shine Wato rashin samun kwanciyar hankali a cikin ƙasa da al'umma, saboda mai duk da mutane suka wulaƙanta doka da oda, ba sa girmama ta, to bayan da zai al'umma ta rayu.
Amma mun rasa yadda za mu yi ne a Najeriya. Har yau muna batun kariya daga tuhuma a matsayin izinin karya doka da ganganci.
Ba rasa yadda aka yi ba ne, yi ne ba za a yi ba. Ba wai rasa ba aka yi ba, yi ne ba za a yi ba, domin duk ran da masu iko suka ga za su hukunta wanda suke son su hukunta, baya gagara su. Kana tsammanin an zo a kama shi zai hana kama shi ne? Ba dai na kamar da rigar gwamnati ba. Eh to ai suna da ikon da za su yi wani abu wanda za su kama shi suna so. Kawai mai yawa lokaci ne bai ba, kuma abu ne na kare dokar ƙasa da mutane suka saba yi, domin kamar na faɗa, ɗan siyasa ƙasaitarsa shine kada ya bi doka. Haka yaransa ma, ka duba ko ɗan siyasa ne ya samu mutum aiki a wani wuri, wannan da aka samu aikin fa bai damu da abin da ya kamata ba. Da wani yana ƙara taimakawa yara su tashi ba sa ganin girman doka da oda, kuma wani yana ƙara cire ƙauna da kishin ƙasa a cikin zuciyar mutane, kuma yana ƙara sa mutane su zama ba sa jin tsoron yin barna, kuma duk ran da suka samu dama su ma wannan barna za su yi, ba za su damu ba.
To malam, an fara ɗaga mana hannu a gurguje. Akwai wani abu da nake so ɗan kaɗan ji ra'ayinka akai. Najeriya ta buƙaci kujerar kwamitin tsaro a Majalisar Ɗinkin Duniya. Ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru ya ce Najeriya ta gudanar da ayyukan wanzar da zaman lafiya a duniya guda 41. Me yasa Najeriya take neman wannan kujeran?
Ah, saboda yayi shi ai shugabanci daraja ce babba. Samun wannan kujera zai taimaka mata abubuwa da dama na diflomasiya. Kuma shi mai mulki ai kullum shi ya san darajar mulki. Babban abin zai taimaki Najeriya shine samun diflomasiya da kuma shi cikin da'irar iko. Kamar yadda misali shugaban kasa ya nemi shugaban ECOWAS kuma ya samu, ai wannan shugabancin ba wasa bane. Haka idan ta samu dama a waɗancan abubuwa, akwai abubuwa da dama da zai taimaki shugabannin Najeriya a wajen mulkin su fiye da yadda zai taimaki shi talaka.
Alhamdulillah.